Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun akan iyali ne, mai gida babba sai
A ya isa, ya isa, ya isa. Bawan Allah, dan Allah kai ko mene maka? Zaka zo ka far min haka. Mene maka a rayuwa?
Ai ranka daɗe, ai tukunna ma kai security, me dalilin da ku bar wannan mutumin ya shigo cikin wannan kamfanin ba tare da izini ba? Me dalili?
Yallaɓai ya yaudare mu ne cewa za suna so su gana da mai gida ne, sun yi laifi haka.
Kuna matsayin security. Abin da ya gaya mana ke. Mun sani ba gaban ba. Ai da ku kira ku gaya mu. In yaso zan kira in ji haka ne ko ba gaba ne?
To naji, ya bar shi ya bani amsa. Mene maka bawan Allah? Mene maka? Na taɓa ganin ka ne?
Mu Allah ya isa tsakaninmu da kai.
Kai?
Ka cuce mu. Ba abin da zaka faɗa mana. Mu da ka sa sanadiyar yunwa da talauci ya ta guda ɗaya da na mallaka na sa ta sanadiyar ba da abin da za ba ta ci.
To menene alakar mutuwar yarka da kake faɗa da kuma shinkafa da ni?
Ka ga irin ta ko ranka dai. Mutanen da kake taimakawa yau da kullum don jin daɗin rayuwarsu su samu nutsuwa, yau ga ɗaya daga cikinsu ya zo yana nema ya hallaka mana kai.
A manaja, wayannan ba irin mutanen da nake taimakawa bane. Ba irin su bane ba. Ni na sani.
Ba kai ne mai wannan kamfanin shinkafar ba?
Eh, ni ne mai kamfanin nan.
To sanadiyar tsawwala mana abinci da kake yi yasa mu talakawa ba ma iya sayan abincin da za mu ci da iyalanmu.
To dole ne sai yau shinkafa za ka ci? Me zai hana ba za ka je ka nemi wani abin da za ka yi amfani da shi ka siya ba? Sai lalle shinkafa?
Idan mun nemi wani abu da za mu ci, kai za ka ba mu kuɗin magi da barkono da za mu saya mu kai gidan da iyalan namu za su ci?
Wannan ranka ya daɗe, wallahi wannan bai zo da son gaskiya ba. Ya zo da ha'inci da wani abu a cikin zuciyarsa, akwai manufa da yake da ita. Don haka ne ina ganin ranka ya daɗe wannan, dan Allah ka yi haƙuri ka shi.
A dan Allah kun ga, dan Allah ku bari, ko ma menene ya faru ni na yafe masa.
Security, ku tafi da shi.
Dan haka kan mu je mu ɗauki doka a hannunmu, a rabu da shi.
Ranka ya daɗe, na da ka yafe masa, amma wallahi sai mun yi bincike akai mun ga menene ummul abasin zuwan sa. Kujeran zan sa ku rubuta mai takarda akai shi police tukunna a bincika gaba mu san me zai faru ba.
Gaskiya.
Wannan an yi na farko? Haba, ranka ya daɗe, ba abin da ya faru kai ko?
Ba komai, alhamdulillah.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya fi su.
Yan uwanka suna da haƙƙi akan kuɗin da nake so na baka yanzu, kuma magada ne su. Amma kai, me yasa baka so su sani?
Wallahi Alhaji, na fi kowa sanin halin 'yan uwana. Na yi iya ƙoƙari na yadda zan yi in ga sun gyaru. To amma abin ya ƙi yiwuwa, Alhaji.
Ban gane ba.
Idan suka san ka ba da kuɗin, za su ce a raba a ba su nasu.
A'a, to ai abin da ya kamata kenan, tunda duk sun mallaki hankalinsu.
Alhaji, ni zan gaya ma halin 'yan uwana Sale da Salisu. Idan suka kyalle ido suka kalli wannan kuɗin, kafin zuwa wani lokaci wallahi ba za mu samu komai ba, sun lalata shi.
A'a, wai Sani da Salisu lalacewa ta sa ta kai haka? Su da nake yi wa kallon mutanen kirki masu hankali. Ashe har yanzu ba su yi hankali ba?
Alhaji, ba su yi hankali ba. Daman ni ne nake ƙoƙarin tattala su. To amma duk da haka wallahi sai da suka yi ƙoƙarin suka lalata duk abin da ya rage.
Gaskiya ne Sani da Salisu ba su kyauta ba. To yanzu wace dabara za a yi a tattala kuɗin?
Alhaji, abin da za a yi, ka bar kuɗin nan kawai a wajena. Idan aka bar kuɗin nan a wajena, to insha Allah ina tabbatar maka za mu samu ɗan abin da za mu dogara da shi.
Ba komai. In haka ne ka yi dabara. Dama kuma haka ake son babba ya zama mai hankali don kai uba ne a gare su.
Haka ne Alhaji.
Yanzu ya kake so a yi? A tura maka kuɗin ne ko kuma na jira ka sanda kake so sai ka gaya mun?
A Alhaji, ai ko yanzu ni a shirye nake a tura min kuɗin nan account ɗina. Eh, a tura su.
To ba komai Auwal. Amma don Allah a kula, yanzu wa'annan yaran kaga kai ne babba kuma kai ne ubansu.
Ba komai Alhaji, insha Allah zan kula.
To bana akawun nan baka.
90 32.
Mai gida babba sai kana duba.
A iya sani na ba mu ƙara farashin shinkafa ba. Duk da irin ƙalubale da muke fama da shi na wajen kayan aikin da muke amfani da su wajen sarrafa shinkafar.
Gaskiya ne.
Amma to a ina matsalar take?
Ranka daɗe, gaskiya mu ma dai a iya sanin mu ba mu ƙara ma 'yan kasuwa ko kwabo akan farashin da yake a kan kayanmu na kasuwa ba gaskiya.
Haka ne, ni ma na sani. To amma me isa mutane suke yin kuka da tsadar shinkafa? Ya kamata fa mu gano inda wannan matsalar take domin magance ta.
Wato yallaɓai, wani lokaci mutane ne suke zuzuta abin kafafen sadarwa kuma jita-jita. Su ma kansu 'yan kasuwa ba su ƙara koko ba. Rashin godiyar Allah ne kawai na mutane.
Ƙara farashin shinkafa, marketing manager, ba shi da alaƙa da jita-jita. Ka fahimta? Saboda ni ina ganin dukan kunan idan ku ya gane muku. Idan har wani zai iya zuwa ya far mana, to dole da akwai dalilin da ya sa, ko in ce dalilin wannan ƙara farashin dole ya hasala shi ya zo ya mana haka. Yana da kyau mu magance wannan matsalar.
Su ma 'yan kasuwar ranka ba mu da masaniya kan zargin da ake musu. Wato ƙorafe-ƙorafe ne talakawa suke yi ko da yaushe. Bai kamata mu kula su ba.
Duk da haka, ba za mu zuba ido muna kallon 'yan kasuwa suna ƙara farashin shinkafa suna gallaza wa al'umma ba. Bayan mu kuma da muke sarrafa shinkafar muna ba su, ba mu ƙara musu farashi ba.
Kuma su 'yan kasuwa ma suna ƙorafi akan farashin mai da ya tashi. Suna kashe maƙudan kuɗaɗe ɗaukan kaya daga guri zuwa guri ranka ne.
To ai, marketing manager, bai kamata a ce 'yan kasuwa suna amfani da ƙara kuɗin mai ko in ce tashin mai suna ƙara kuɗin abinci domin su gallaza wa talakawa ba.
Gaskiya ne ranka daɗe. Ai haƙuri da abin da ke faruwa. Amma in Allah da ina mai tabbatar muku da cewa za mu yi bincike iya bincike don mu gano a'alan gaskiyar al'amarin da yake faruwa. In Allah ya yarda.
Haka ne, manaja. Amma abin da nake so da ku shine ina son a tattaro duka wasu bayanai da yadda 'yan kasuwa suke gudanar da su. Ta haka ne za mu gano inda barakar take. Idan muka gama tattara bayananmu sai mu zo mu yanke hukunci mu san inda za mu yi taka. Yawwa manaja, don ya kamata mu yi aikin gaggawa saboda wannan lamari abu ne da ya shafi al'umma kai tsaye. In so samu ne ina so a yi abin nan cikin kwana 2. In kuka gama tattara bayanan in ya so sai mu dawo mu zauna mu magance da matsalar insha Allah.
Gaskiya ne. Wannan duk abin da ake ciki ranka daɗe. In Allah da daga nan zuwa kwana 2 Zan samu maka report ɗin abin da yake faruwa kuma zan kawo maka. Allah ya kyauta.
Wato Hausa sun wani karin magana cewar barewa ba ta gudanta ya rarrafe ba.
Gaskiya ne, Alhaji Tahir.
Duk halayen Alhaji Baita shi wannan yaron ya gada, wai na tausayin talakawa.
Ban tare numfashinka ba. Adamu da ya san irin matsalolin da mahaifinsa ya haifar tsakaninsa da 'yan kasuwa, rabi biyu irin da mahaifinsa yau ba.
Na samu labarin ya kafa kwamiti wai a binciko masa azalumai 'yan kasuwa da suka bawa kaya. To ni na san da mu yake, duk da bai kama suna ba.
Wane shi? Duk da ke cin dare ya isa ya karya mu.
Ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Domin ko sun hana mu kaya, muna da kayan da muka ɓoye kuma za mu fito da su mu sa farashin da muka ga dama, bai isa ya hana mu ba.
Waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba.
Salisu, ya ka zo ka zauna? Ka tashi mu gama aikin nan mana, idan muka gama aikin nan sai mu huta ko?
Kaga kawai kai naka ka ban min nawa, ni sai na huta zan ci gaba gaskiya.
Ha? To wannan ai hutun jaki da kaya ne. Ya mu da bamu gama aiki ba kuma za mu dinga tunanin hutu?
To Sani, ni fa ba inji ba ne zan ta aiki tukuru ba hutu. Tunda ba wani zai mana aikin nan ba, ai sai mu ba hankali ko?
Okay, shikenan. Haba ya Awal. Sai yanzu zaka zo? Gashi an riga an raba aiki an bawa kowa.
Wai kai kaga na yi kama da wanda ya zo aiki ne? Ni ba aiki na zo yi ba.
Haba ya Awal. Wai kana nufin yau ma hutun zaka ɗauka? A watan nan fa sau uku ka ɗauki hutu fa.
Ni ba hutu na zo ɗauka ba.
Ka ce ba hutu ka zo ɗauka ba, kuma ba aiki ka zo yi ba. To me hakan yake nufi?
Ni fa na zo in ba da takardar ajiye aiki. Na gaji da wannan izgilancin da ake yi, ka gane? Yawwa.
Yaya Awal, ka samu wani aikin ne da kake so ka bar wannan kamfanin?
Ni fa ba wani aiki na samu ba. Kawai ni na gaji da wahala ne. Amma ku da kuka ga za ku iya ci gaba da wahala, ga fili ga mai doki.
Haba yaya Awal, kar kai saurin ajiye aiki fa, ba tare da ka samu wani hannu ba.
Aiki fa kace fa. Wai yanzu kuna tunanin wannan aiki ne kuke yi? Ai kuna ɓata kanku lokaci ne wallahi. Kawai barin gaya muku tun wuri. Wallahi gara ku je ku nemi aiki tun kafin dare ya muku. Allah! Cap!
Haba yaya Awal, tare fa da kai muke yin aikin nan shekara da shekaru, duk baka san wahala ba ne sai yanzu.
Ni fa tuntuni a tunanina nake son aje wannan aikin. Kawai lokacin aje aiki ne kawai bai yi ba. Kaga wannan takardar? Takardar aje aiki na ne. Mun daɗe muna aikin nan. Muna shan wahala ba dare ba rana. Amma albashin da ake ba mu bai taka kara ya karya ba. Wanda ba zai iya biya ma bukatunka ba, zai wuce ba ma na data. Kawai zan tsaya ina shan wahala kamar jaki. No, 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 no.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa haka ya zama maka alkhairi.
Ai ya riga already ma ya zama alkhairi. Kaga wannan takardar da ka gani? Office ɗin MD zan je direct in kai mishi.
To ai office ɗin HR zaka je ba MD ba.
Ba wani office ɗin HR da zan je, office ɗin shi zan je direct in kai mishi hannu da hannu.
Kai jama'a. A'a.
Barka dai.
Ah, to. Malam Awal, har an gama aikin ne?
Ni ba aiki na zo ba yau.
Ok, ka ɗauki hutu kenan.
Ba hutu na ɗauka ba. Na zo in kawo takardar barin aiki ne.
Takardar barin aiki?
Awal, wani abu aka yi maka ne? Ko wani aikin ka samu shi isa kake son ka ba wannan? Lafiya?
Ba wani abin da aka yi mu. Kawai ni da karan kaina ne na ra'ayi. Na ga na gaji da aikin nan, ba zan iya yin shi ba. Ga takardunku. Daga yau ni ba ma'aikacin kamfanin nan ba ne, a cire sunana a cikin jerin ma'aikacin kamfanin nan.
Awal, ba za mu karɓi wannan takardar ba. Ba zan saka ta a cikin document ɗinmu ba. Saboda ina so ka je ka yi tunani. Na baka daga nan har zuwa sati ɗaya. Wataƙila tunaninka zai iya canjawa, za ka iya canja ra'ayi. So in ka dawo, ƙofa a buɗe take.
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
Mala Adamu. Sorry fa, na kira ka da sunanka Adamu. Watan ina so in nuna maka cewa daga yau ni ba ma'aikacin kamfanin nan ba ne. Ku gaggauta cire sunana a cikin jerin ma'aikatan kamfanin ku. Saboda ni daga yau har zuwa wani lokacin ni ba zan taɓa canza ra'ayina ba.
Awal, ka ɗauki takardar ka kai ta ofis ɗin HR so that sai saka a file ɗinka.
Ai ni ba aiki na zo nema ofis ɗin nan ba da zan ɗauki takarda in dinga bin ofis ofis kamar wani mai neman aiki. Ni na zo in bar aiki ne, don haka shi wanda za a kai masa takarda ya sa hannu ya zo shi mana, ya zo ya ɗauka ya je ya sa a cikin fayil ɗin, ba kai na kawo ba.
Kai, Awwal, wallahi mai hali baya taɓa fasa halinsa.
Kai, Salisu, anya kuwa wannan ɗan uwan namu ba wata madafa ya samu ba yake so ya ajiye wannan aikin?
Ni ma abin da nake zato kenan, saboda ruwa baya tsami banza. Haka kawai Awwal ba zai ajiye aiki ba, dole akwai abin da ya taka.
To shikenan, idan ta yi wari ma ji.
Kai yanzu a tunaninka akwai wani abu da Awwal zai samu ya bari mu sani ne?
Kuma ka ja hankali na, wannan gaskiya ne, ba lalle ya samu wani abu ya sanar da mu ba, saboda yaya Awal da kake ganin sa dan tsako ne sa maka gidangi.
To akwai abin da ya taka dole.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An kai barka da aiki.
Yawwa, manaja.
Ya aiki?
Barka dai wallahi, alhamdulillah.
To masha Allah.
Manaja.
Na, labai.
Da Allah dan duba min takardar nan mana.
Okay.
Na kasa ganewa.
Okay.
Ban sani ba ko ido na ne dai.
Eh, to ranka daɗe dai sun rubuta the management, kamar addressing ɗin ne ba su yi shi daidai ba ranka daɗe. Ga letter dai amma ba su yi addressing ɗin actual ɗin ne ya kamata letter ta je ba.
Manaja.
Eh, ranka daɗe.
Ajiye takardar nan gefe kawai. Ni abin da ke gaban mu kawai.
Okay sir. A dama ranka daɗe ga waɗannan ayyukan duk gaba ɗaya mun kammala su.
To.
Gaba ɗaya.
Kai.
Eh, an kammala su.
Kai, manaja kun yi ƙoƙari. Kai. Kun yi abin da ya dace.
Thank you sir.
Sannu da ƙoƙari.
Madalla.
Insha Allah zan samu lokaci.
Na.
Zan bi duka gaba ɗaya.
Okay.
Eh, serially komai zan bi shi daki daki insha Allah.
To ranka daɗe.
Kawai abin da nake so, da abin da ya taso kaga ya dace kawai a yi.
In Allah ya yarda.
Eh.
Thank you sir.
Zan zo in same ku insha Allah.
Okay, bari in koma office.
To ba damuwa.
Madalla. To an gama ranka daɗe.
Yawwa, Madalla.
Madalla, huta lafiya. Madalla.
Iyali na iyali ba amsa ba su'ali. Faɗar zance jawabi idan da akwai dalili.
To kaga ka tsaya, zan kira ka bayan magariba. Zan kira ka sai mu karasa magana.
Ilyasu, lafiya dai?
Lafiya kalau, Alhaji.
To.
Ranka daɗe, shinkafar mu ta kusa ƙarewa. Ya kamata a buɗe store a ƙaro kaya.
Kada a taɓa kayan store ɗin nan. Su ma na waje da suka rage, a je a rufe su.
To, amma Alhaji, me hikimar hakan alhalin kaya sun ja baya kuma sannan mutane suna nan suna ci ana ci gaba da kasuwanci, Alhaji? A rufe kaya kuma.
Hikiman guda ɗaya ne. Yayin da sauran abokanan kasuwancinmu nasu ya ƙare, mu kuma sai mu fito da namu. Sai farashin da muka ga dama za mu sa.
Ranka ya daɗe, amma gaskiya kana da matuƙar wayo, ranka ya daɗe. Kana da basira sosai, ranka ya daɗe.
Kasuwanci sai da basira da wayo ake yin.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Ba ku samu ‘yanci batun da ba ku kama tsani ba. Iyalina.
Ranka ya daɗe, an ce kana nema na.
Have a seat, have a seat. Marketing manager. Su wane ne manyan dilolin da kamfani yake ba su manyan kaya fiye da sauran 'yan kasuwa?
Ai ranka ya daɗe, dilolin da muke ba kaya ai suna da yawa, ranka ya daɗe.
Eh, wayanda ake bawa kaya fiye da sauran 'yan kasuwan nake son sani. Na san ka san su tunda a fannin kake aiki.
Eh to, akwai su kaman Alhaji Tasiu.
Ba wayanda muka daina aiki da su a baya nake so in sani ba, na yanzu nake so ka faɗa mu.
To gaskiya manyan dilolin da muke ba kaya yanzu fiye da kowane ɗan kasuwa su biyu ne.
Suwa kenan, da waye?
Alhaji Bashir da Alhaji Tahir.
Okay, that's fine. To abin da nake so da kai, ina so a karɓe lasisin su na kamfani da ke basu kaya. Don ba za mu ƙara yin hulɗa da su ba.
Ranka, laifin me suka yi su kuma da za ƙwace za mu daina hulɗa da su?
Wannan ba batun laifi ne ko cika ka'ida ba. Kawai ba za mu iya ci gaba da hulɗa da su ba.
Wa'annan fa mutanen da ake magana akan su, ranka ya daɗe, sukan ba mu kuɗi kafin ma mu tura musu kaya. Bai kamata mu daina hulɗa da irin wa'annan dilolin namu ba.
Wato duk wata riba da za mu samu ba ta da wani amfani matuƙar ba za su tausaya wa al'umma ba.
To ranka ya daɗe, ni ban san abin da aka gama akan Alhaji Tahir ba da shi da amininsa Alhaji Bashir. Amma dai ya kamata a ƙara bincike kafin mu zo mu yanke hukuncin da mu zo mana da mun sani.
Marketing manager, ka sani duk wanda ya yanke hulɗa da azzalumi wallahi ba zai taɓa yin da na sani ba. Don haka ina ganin ka je ka aiwatar da abin da muka saka. Wannan shi ne.
To shi kenan, na baka lafiya.
Madalla.
To shine abin da kawai nake gaya maka, ka gane Adamu? Wato kar ka taɓa yadda ka zama azzalumi ta kowace hanya. Wadon kuma saboda Ubangiji yana iya yafe laifin da kai masa, domin shi karimi ne, kuma shi ne sarki attawabu, shi ne sarki al'afu, shi ne algafaru.
Wannan haka yake.
Amma duk da wannan Allah sai haramta wa kansa. Ya ce inni haramta zulma ala nafsi waja'altahu bainakum muharraman fala tuzalimu. Allah ce na haramta wa kaina zalunci, kuma ku bayina na sanya shi abin wato zalunci ne tsakaninku, kuma kada ku yi zalunci. Ka gane? To shi yasa kuma abu biyu ne, kar ka yi zalunci, kar ka ba da gudunmawa a yi zalunci. Kaki cin wannan. Kar ka yi zalunci, kar ka ba da gudunmawa a yi zalunci. To wannan shine, domin duk wanda yi wannan Daidai yake da shi ma a kira shi azzalimi inda za ka ba da gudunmawa a zalunci bayan Allah. Aka kana tare da ni. Yawwa, to shine kawai dama ƙarin bayani. Bismillah.
To abba, insha Allah.
To
In Allah da zan yi.
Na san ka fi son ainihin tuffa. Ɗauki ka je da ita. Ɗauki, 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 ɗauki.
To na gode, Allah saka da alheri.
Madalla.
Yawa. A huta lafiya.
Eh, ta isa?
Eh, ta isa, isuki. Na gode.
Shi wannan yaron da kansa yasa aka soke lasisin bamu kaya?
Kwarai kuwa, ai kwamitin bai kira sauran manajoji ya ta bakin su ba, kai tsaye yanke hukunci.
Yaron nan fa bibiyar me yake? Na ga alamu ya sa mana ido, so ke kare mu. To ya kamata mu ɗauki mataki a kansa.
Ai mun yi gwagwarmaya da ubansa Alhaji Baita. Yanzu ina ina?
Ina kabari.
To shi ma can za mu tura shi.
Ba yanzu za mu tura shi ba tukunna. Sai mun raka shi, mun kure masa gudu, sai ya haɗu can da ubansa.
Alhaji, sai dai ku yi haƙuri. Ni yanzu ba abin da zan iya yi tunda MD ya riga yanke hukunci.
Marketing manager, har yanzu akwai amfani da za ka yi mana a matsayinka na marketing manager. Za ka dinga ba mu kaya ta ɓarauniyar hanyar ba tare da MD ya sani ba.
Ba zan iya ba. MD yana da matuƙar zafi. Duk lokacin da ya gano ina da alaƙa da ku, ba abin da zai hana ya kore ni.
To in ya kore ka sai me? Sai mu ɗauke ka mu baka aiki, mu ninka maka akan albashin da yake baka.
Za ka dinga ba mu kaya. Duk wata shinkafa za ta fita na kamfanin Beta Rice, mu za ka dinga ba ta ɓarauniyar hanya ba tare da kowa ya sani ba.
A gaskiya ba zan iya ba. Yin haka zai jawo mun gagarumin matsala.
Alhaji Bashir, miƙa masa jakan.
Samu 'yanci batun da ba ku kama tsani ba.
Alhaji, wannan jaka fa ko menene a ciki?
Tambaya bai kama ce ka ba. Kana da ido, kana da hannu.
Wannan kuɗin fa?
Kuɗinka ne idan ka amince da ta yadda muka yi maka. In baka amince ba, ajiye mana kuɗinmu, kai tafiyarka.
Waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba. Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki, aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya, duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali, shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.